Fitina ce. Abin nufi, jarrabawa ce Ubangiji Ta'ala ya ɗora ku a kai. Dukiya jarrabawa ce wajen neman ta da wajen kashe ta. Wajen neman ta hanya ce biyu, ko hanyar halal ko hanyar haramun. Wanda Ubangiji Ta'ala ya kaddara masa cin jarrabawa sai ya neme ta ta hanyar halal, ba ta hanyar haramun ba. Wanda ya faɗi a jarrabawa shine wanda zai nemi dukiya ta hanyar haramun. Sannan sai wajen kashewa. Wajen kashewa, wanda Allah ya masa gaman katar sai ya kashe dukiya ta hanyar halal, ba zai kashe ta hanyar aikin sabo ba, ba zai kashe ta hanyar fasadi da barna a ban kasa ba. Wanda ko ya faɗi a jarrabawar Ubangiji, sai ka ga wato ainihin ya kashe dukiyarsa ta hanyar abin da yake barna, sabon Ubangiji, almubazzaranci, shashanci da abin da zai jawo masa fushin Allah. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Sannan ƴaƴa kuma su kansu fitina ne a gare ku. Ma'ana, a sanadiyar ƴaƴa mutum na iya tsira a gaban Allah, a sanadiyar ƴaƴa mutum na iya taɓewa, hasara ta kama shi a gaban Allah. Duk wanda ya kyautata tarbiyyar ƴaƴansa, ya koyar da su addini, ya koyar da su sana'a, suka zanto mutane na gari, suka zanto sun san ciwon kansu, suka zanto akan tarbiyya ta addinin Musulunci, to kaga wannan ya ci jarabawar da Allah ya bashi, amanar da Allah ya bashi ta ƴaƴa ya riƙe daidai. Duka mutumin da ya sakaci ya ƙyale ƴaƴansa a hannun tauraron ɗan adam, a hannun talabijin, a hannun rediyo, a hannun kaɗe-kaɗe, a hannun kwamfuta, a hannun satellite, ya ƙyale wannan su ne za su yi saitin kwakwalen 'ya'yansa, to kaga wannan ya ci amanar da Allah ya bashi ta 'ya'ya. Ba ruwan shi da sun yi sallah ko ba su yi sallah ba, ba ruwan shi da ma ta kai shekarun balaga ta san cewa idan ta yi jini na al'ada sai ta yi wanka, ya ake wankan, ko ba ta kai wannan shekarun ba, shi bai sani ba. Ba ruwan shi da ɗan ya kai shekarun balaga ya san cewa ya zama ɗan adam cikakke da komai, jami'u takalif yanzu ana neman shi da su, ana neman yayi dukkan abin da aka wajabta wa sauran mutane, wato waɗanda suke baligai masu hankali, ko bai kai wannan shekarun ba. Kaga wanda ba ruwan shi da wannan. Abin da ya damu da shi, ya sa ɗan shi a makaranta, ya kasance yana cin jarabawa, ya kware a lissafi, ya kware a turanci, ya kware a chemistry da biology, ya iya physics, ya yi menene, ya cinye. Amma Ahalari, Ishmawi, Arba'un Hadis, Juzu'u Tabara, Juzu'u Amma, taimama, zikirin safe, zikirin yamma, duk babu ruwan shi da wannan. To wannan ƙarshen hasara kenan. Kana gina gangan jikin ɗanka ne, ba ka gina ruhinsa. Ginin ruhinsa, ginin ransa, ginin zuciya shine gini na imani, gini na addini. Ginin gangan jiki shine gini na sana'a ɗin, gini na boko, gini na noma, gini na kiwo, gini na dukkan wani abin da za a yi dan a rayu. Wannan ginin gangan jiki kenan. Yanzu kai ka zama hidimar gangan jiki kake yi, baka hidimar ruhi, wanda ruhi kuma shine rai, kuma shine ɗan adam ɗin gaba ɗaya. Saboda haka ‘ya'ya amana ce, ‘ya'ya fitina ce. Saboda haka lalle mutum ya yi ƙoƙarin kiyayewa. Idan mutum ya yi nashi ƙoƙari, ya karantar da su, ya yi ƙoƙarin tarbiyyantar da su, amma sai suka kangare, suka fanɗare ba da sakacinsa ba, to wannan Ubangiji Ta'ala ba zai kama shi da wannan ba. Da akwai waɗansu ma daga cikin annaba ‘ya'yansu sun fanɗare, amma ba sakacin annabawan ba ne ba. Annabi Nuhu ɗansa ya fanɗare. Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, zo ka hau jirgin ruwa tare da ni mu tsira. Yace a'a, sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Kaga kan garewa mahaifinsa. Kaga nan ba za ka ce ba Annabi Nuhu ya yi sakacin tarbiyya ne, a'a, ya yi iyakacin nashi ƙoƙari, amma abin da ya faru shine ka'idar yukhrijul hayya min almayyiti wa yukhrijul mayyita min alhayyi ne ta haukan dan tun fil azal, sai ya kasance ya tabe. Abin da ake magana akai shine ya zanto sakacinka ko sakacinki game da ɗanka ko game da ƴaƴanki, to wannan shine Allah zai kama ka da shi ko ya kama ki da shi. Amma in kayi naka ƙoƙari, to ka riga ka fita har gaban Allah.